Jama'a barkanmu da dawowa zauren jita. Fati Muhammad, sannu da shigowa zauren jita.
Sannun ka dai.
Kai tsaye abin da zan fara da shi shine, ya za ki kwatanta Kannywood ta lokacinku da kuna zamani da Kannywood ta yanzu?
To, salamu alaikum. Gaskiya akwai bambance-bambance da yawa. Na farko dai zan ce kamar kaga lokacin da muke fim, ci gaba dai na farko da aka samu yanzu na kayan aiki. Da babu kayan aiki gaskiya, don zaka ga hoton yanzu in kana kallon fim ɗin yanzu da na da akwai bambanci. Hoton yana wani irin dai gashi na gashi nan ne. To bambancin ci gaban da aka samu a zamanin mu da kaga ba mu da yawa, daga actress ɗin har producers da kowa da kowa. A lokacin kaga da muke zuwa kamar za a je location ba a ɗiban artist da yawa. Ko kuma in ce ba a ɗiban jama'a da yawa. Abin da yake faruwa kuma kamar yanzu yadda ake ba sauran jarumai script a yanzu su je su yi reading ɗin shi kamar wata 2, wata 3, mu da ba haka ake ba. Yawanci idan an zo za a karanta maka lines ɗin ne a wurin da za a yi aiki, ma'ana kamar a location ɗin. To sannan kuma kamar game da waƙa, wasu za ka ga kamar idan aka yi waƙa yanzu a take a gurin za ka ga an zo ana karantawa ana yin ta. Mu kuma da kaset za a ba da na rediyo, na tape, za mu je mu haddace ta, wani ma zai wata ɗaya. Amma ni ba zan ce wai na yabi kaina ba kamar gaskiya yawanci ni waƙa in aka bai ta kwana ɗaya a biyu a gurin ma ina iya riƙewa. Allah ya mun wannan baiwar da sauransu. To gaskiya ka ga nan akwai bambanci. To ci gaba kuma yanzu da aka samu kamar yadda na faɗa akwai kayan aiki kuma jaruman masha Allah yanzu akwai yawa, especially mata. To kaga gaskiya abubuwan ci gaban da aka samu kuma za ka ga yawancinsu akwai kuɗaɗe hannunsu ba kamar na mu na da ba da sauransu shi ne.
To in aka yi maganar samun dama musamman a arewa ko a harkar fim ko a industry ko a Kannywood, ke ce mace ta farko wacce ta fi kowa samun dama dan lokacin an yi yayinki, masoya na son ki. Akwai wani NGOs da suka zo suna neman wadda za su ba ambassadorship.
Society for Family Health ɗin nan ba?
Ƙwarai, ina tuna wannan shekaru. Ya kai shekara nawa yanzu fa?
Gaskiya yanzu ya kai almost 25 years, shekara Dan 2001 na muka wannan advert ɗin.
25 years. To da suka zo neman ambassador, wacce za su ba ambassador, sun je kudu sun zo arewa, sai suka ga ɗumbin masoya irin yanda mutane suka karɓe ki. So ina so ki ɗan bamu labari, ki koma baya shekara 25, irin damar da kika samu, suka kai ki Ingila, suka baki gida, suka yi miki abubuwa da dama. Daga baya kuma kika yi tunanin ki dawo. Shin akwai abubuwan da kike ganin kin yi regretting da yanzu ne da baki yi su ba, tunda mutanen nan da suka zo suka ɗauke ki a lokacin kina zamanin ki? Akwai abubuwan da na san kika faɗa za tuna miki baya. Ki ɗan koma bayan nan ki bamu labarin ta yanda suka zo, da yanda suka ɗauke ki, da yanda suka yi miki, da yanda har kika dawo Najeriya.
To gaskiya a lokacin da suka zo su da farko, tun da a time ɗin an yi aure na da Sani Musa Mai Iska, ban ma tun da ba waya a lokacin gaskiya. Sun zo ne da farko kudu suka je neman celebrities ɗin kan kudu, sai suka samu Kanu Nwankwo. To lokacin ana World Cup 2001, ba damar ya je, sai suka ɗauki Fela mawaƙin kudu, tunda ni dai ban ma san su ba. To su kuma saɓanin lokacin da suka zo a zahirin gaskiya farko da ba ni za su ɗauka ba, Ibro. Allah ya ji ƙara eh. To time da suka zo duk motar da ta wuce, bus ko taxi, sai su ga hotona. Sai shi bature, dan ba zan manta sunan shi ba, ko Stewart is from daga America yanzu. To sai yake tambaya wannan wace ce, sai aka ce ai actress ce ta Hausa film. Sai suka ce to ya za a su gani, sai aka ce ai na yi aure. Sai suka ce suna so su ga mijina. Sai aka ce ai ba lalle ne a Islamic ɗinmu da addinin mu da kuma al'adar mu a bari in ji bisa. Suka ce suna dai so su gan shi. Suka samu Sani, ba zan manta ba, a ofis ɗin shi na nan matasa a nan Gadon Ƙaya.
Lokacin kin daina fim ɗin ko kina iya
Na daina fim dan da na aure na daina fim. Gaba ɗaya a lokacin da program ɗin da tafiya na can ban wuce wata ɗaya ba.
Lokacin kin shekara nawa kina fim?
Ai gaba ɗaya da na shiga industry ban wuce shekara 2 ba, tunda na shiga fim ina da ƙarancin shekaru shekara goma sha biyar.
So duk wayannan fim ɗin a shekara 2 kika yi sai kika yi aure.
A shekara biyu Saboda gaskiya ba wai alfahari ba, duk wani fim a lokacin producer kawai burin sai sani a fim, saboda amma yanda masoya suka ce da kuma producers, in suka yi fim ba ni, in suka kai kasuwa baya karbuwa.
A wannan
To sai kowa sai ya zamana ba waya, amma gidanmu da an buɗe gida ƙarfe 6 7, wallahi mutane ne producers ke jira na, kuma in bana nan sai a tsaye, sai mutum ya ce sai dole ne zan mai saboda kamar yadda Yakubu Muhammad a lokacin in dai ba waƙa sa bace fim ba ta sayuwa a industry a kasuwa.
Ke ce
To haka aka yi. To a time shi da suka same shi suka ce mishi ni suke so in yi, sai ya zo same ni a lokacin ba ma Ingila ba ne.
South Africa aka ce.
Za a ce.
Abin dariya, tashin farko da ya zo sai na ce gaskiya ni ba zan hau jirgi ba, ina jin tsoro dan ni ban taɓa Yawwa, to kuma sai aka zo Allah yi ni kaɗai suka ɗauka, sai na ce ni ba zan tafi ni kaɗai.
Jirgin sama, eh. Ba su ɗauki Fela ɗin ba?
No, ni kaɗai a arewa ba mijina.
Arewa.
Sai na ce ni da shi zan tafi. Wannan shine ya jawo zuwa na Ingila. Da na je ni kuma da na ɗan yi wannan advert ɗin, sai suka ce ina da experience, me zai hana in zo in fara shiga in goge da English mai kyau, sai in shiga acting school in fara acting. Mafarin zamana a UK kenan.
To da suka zo kuka tattauna da su ɗin nan, ya mijin ya, shi Sani Mai Iska ya yadda har da shi aka tafi koko?
Da shi aka tafi, dan shi a lokacin ma ya tafi ni kaɗai. Ni kuma sai na ce gaskiya ni ba zan tafi ba sai da shi. Kuma shi ma a lokacin ba wani turanci iya ba, sai aka ɗauko aka ce duk wanda ake so a ɗauka sai ya samu wani abokin shi. Sai yawwa, sai aka tafi, muka tafi mu uku.
A tafi da shi.
So muka tafi, shi ɗan gidan Fela shi presenting kudu da turanci, ni kuma na presenting arewa da Hausa. To a lokacin muna abun satin mu 2 ana, to sai muka ce za mu dawo. So ba mu da suka gaya wa shi kuma sai suka ce na koma.
Da kuka je talla ne kuka yi ko bidiyo ne kuka yi?
No, na yi talla, an yi shi na bidiyo na advert ɗin in aka tafi half time na Yawa, da Hausa.
Hausa? Ok, da aka tafi half time na World Cup.
Eh, na Society for Family Health ne, na wani HIV. Shi ne irin ba a gane mai cutar kanjamau a fuska da sauransu. To sai kuma suka yi na billboards duka. Duk da kusan ni kaɗai ne, shi Fela ɗin ma kawai na bidiyo yayi, amma shi bai na billboard ba, ni kuma gaba ɗaya suka haɗa su na yi shi. To ba na dawo gaba ɗaya ban wuce kwana 5 ba na koma.
Nawa suka baki lokacin, ba za ki iya tuna?
Gaskiya ba zan iya mantawa ba, in tun a 2001 miliyan 10 suka bada. Kuma kaga yanzu miliyan 10 a Wallahi, ba ƙananan
Miliyan 10 a lokacin nan da yawa. Ciniki kuka yi ko kuma su ne suka bayar? Na san
Gaba ɗaya ba ma da ni aka yi, shi wannan abokin Sanin da shi aka yi magana.
Da shi aka yi.
Tunda gaskiya a lokacin daga ni har Sanin ba wanda ya iya turanci. Dan ni ban koyewa dan time da ban fi san komai da wani iya turanci ba.
Komai baki sani ba. Na gane.
So da na je can ne dai na shiga makaranta duk na iya wasu abubuwan da sauransu. To a lokacin duk da shi aka yi cinikin.
Na gane.
Komai da komai da shi aka yi, har ba da kuɗin kowa sai dinga baki, dan a lokacin akwai wanda a cikin Kano ba sai na kama su wanda sun yi mamakin tafiya.
Dole.
Tunda ko na zo gado ka san wanda suke cewa kaza kaza ai ba ta waye ba, ya sa ya ɗauke ta.
Ya za ki?
To shin Allah ya rubuta maka babu wanda ya sai hana.
Haka.
To wannan shine a lokacin.
To ina so ki buɗe mana labarin ne zaman ki a London ɗin. Dan ni a tunanina na ɗauka lokacin da suka zo kawai sun baki wannan contract ɗin ne da kika dawo. So da kika je London ɗin, London ne aka yi ko a South Africa aka yi wannan World Cup?
London ne a No, a cikin London, duka a London muka yi shi.
So bai, okay, a London aka yi, ba ku je South Africa ba.
Duka a London aka yi. Da suka gani sai suka ce su ba za mu a South Africa a yi shi a London.
To amma to me shawarar da suka baki ki koma ki fim?
Su yanda abin da ya faru, yanda da farko da na zo, idan suka ba da dialogues ɗin, yanda idan na zo aka ɗan tafi irin half time a huta, ka san su komai nasa suna cikin tsari, ba kamar nu ba a ta yi abubuwa.
Tsari. Da
Sai to yanda nake riƙe continuity abu, in na zo kafin su je su duba, yawa sai su ga na ci ai kaza ne.
Sai su ga kin iya.
To sai suka ce kai ina da talent. Me zai hana in zo?
Ki dawo London.
Eh, turanci da ban iya ba su za su ɗauki nauyin in zo in shiga makaranta. Komai na iya, idan na iya for shekara 10.
10.
Eh.
Za su ɗau nauyin ki.
Komai da komai sun dama komai sun ban gida, sun sa ni a makaranta, komai kyauta. Kuma duk wata ana bani kuɗi, da ni da mijina.
Ke da mijinki. To me da ke? Me yasa kika shekara nawa kika yi a London?
Shekara ta 6.
Kin zauna shekara 6?
Shekara 6 ban taɓa dawowa Najeriya ba.
Sai da kika yi shekara 6.
Kuma ko na zo Najeriya ba wai na dawo bane gaba ɗaya. Na dawo ne hutu. To sai zo kuma a lokacin gaskiya aure na ya mutu. Kuma ka san ita rayuwar can, na san dai ka je ka ganta.
Na san.
Rayuwa ce wanda in baka kai zuciya nesa ba duk addinin da kake sai gagare ka.
Haka ne.
To wannan dalilin ta sa sai na ga kuma ka san dai da iyayena suke, ni kaɗai ce duk yayyena sun rasu. To na dawo mamanmu ba babanmu ba lafiya, na zo hutu ne in yi wata 6. Shine kuma Allah bai bani ikon koma ba, kawai sai komai na bashi a can, kawai kaya na kaɗan na ɗibo na taho da su.
Kika bar su. So ba kya regretting me yasa da ba ki koma ba yanzu?
Gaskiya ina yi.
Kina yi?
Ba wani lokacin da bana wani abu, musamman in ɗan wani abu ya faru zan ce inda yanzu a ce ne da haka bata faru da ni ba.
So abin da yasa nake miki wannan tambayoyin, da lokacin watakila kina da experience ko kina da wayewa ta zaman duniya da gogewa.
Sosai.
Dan zuwa ki je London ki dawo ki zo nan a sati ba komai bane.
Ba komai bane. Ina wannan regret.
So na san a lokacin akwai soyayyar fim ɗin, zaki ke ganin 'yan fim 'yan uwanki kina zaune.
Sosai ma. Akwai wanda sun yi deceiving ɗina through waya. Ki dawo yanzu fim gashi kina da farin jini, masoya na son ki kaza.
Ana ki dawo.
To kawai sai na biyo musu sai na taho. Kuma nan taho yanzu abubuwan da ya cakuɓe kawai dai Aisha Aji sai dai godiyar Ubangiji.
Abubuwa. So yanzu me zaki iya cewa, wani hali Fati Muhammad take bayan wannan ɗaukaka da dama da kika samu na mutanen nan, watakila da kin haƙura kin zauna shekara 10 nan da yanzu ba wannan magana ake ba.
To ina kamar yadda na faɗa ina regretting sosai. Kuma ka dai san yadda harkar mu take, ba kowa ke duba waye kai ba. Lokacin da kaga ana yi da kai a lokacin kana da dama. Idan lokacin ta ƙwace maka, damar ta ƙwace maka, to ba kowa zai saurari me wani hali kake ciki ba.
Haka.
To har yanzu duk da yanzu bana fim.
In alhamdulillahi akwai masoyan daidai gwargwado, duk da in abu ya riga ya kuɓucewa baya taɓa dawowa yanda yake.
Haka.
To gaskiya da namar da nake yi ba na sha'awar fim, duk da ba na rena fim ba, duk abin da na zama a rayuwa har gobe darajar fim ne kuma ina faɗa. To amma akwai matsaloli da yawa na rayuwa wanda ba kowa ke iya taimaka maka ba sai wanda Allah ya duba.
To kina iya tuna da wasu da industry ɗin da ba za ki iya manta da su ba, sun miki rana kuma har yanzu kina tare da su?
Sosai. Akwai su.
Kamar su waye?
Mutum na farko kai Ali Jita, ba zan manta da kai ba. Ba wai dan ina gaban ka ba, kuma akwai ina na faɗa. Mutum na biyu shine Rarara. Tsakanin da shi sai dai addu'a, da kuma Ali Nuhu. In ka cire wannan mutum uku, to ni ba wanda zan ce wai a rayuwa, tun da gaskiya kusan dukan ku nan gurin duk wanda zan ɗaga waya in kira in faɗi matsala, kai ko ban faɗi ba kuna kira na ku yi mun. Akwai abin da ina faɗi kullum sai dai fatan alkhairi. Bayan ku ɗin nan ni ba wanda zai ce a rayuwa ya taɓa taimako na da wani abu, ai Fati ta yi yau ga yanayin ƙaddara ko kuma yanayin jarabawa ta zo, wanda duk abin da daidai gwargwado za a baka ba alfahari ba, babu abin da ban riƙe ba. Ko menene shi. So wannan na ɗauke shi cikin jarabawa kuma zan zo in ci wannan jarabawa kuma zai zo wuce da izinin Allah.
To wanne ne ƙalubalen da kika fi fuskanta a lokacin da kuke da ɗaukaka, lokacin da kuke fim a wannan shekaru biyun? Ɗazu kin so ki yi min maganan a lokacin da kika zo mutane suna ta ganin wannan wace ce, bata iya kaza ba, 'yar ƙauye ce, ya za a yi ta zama wata?
Gaskiya ne, gaskiya ne. A lokacin da na shigo fim, tun da na shigo da ƙarancin shekaru, shekara ta 15, ina da ƙanƙantar shekaru, kuma sai Allah ya kani da cikin zance farin jini. Tunda ni kallon fim ya sa ne sha'awar fim.
Sosai. Ba na manta wata tafiya da muka yi za mu je Nijar lokacin muna shiga.
Nijar
Me suke ce? Zubaina suke.
Zubaina Nijar.
Zubaina 'yan Nijar. A lokacin ni kai mutane na son fim. Ba kamar yanzu ba.
Sai dai godiyar Ubangiji. A alhamdulillah.
A lokacin nan inna lillahi duk inda aka shiga farin jinin.
Kyaututtuka kam na same su. To ai kafin mu yi wannan zuwan da kai in dan da maka baya, akwai wani zuwa da muka yi da su babana Ibrahim Mandawari da su Shehu Hassan Kano, su Ali Nuhu, su Murgayi Habiba, duka manyan stars ɗin da suka fi ni kuma suka riga ni zuwa industry. Lokacin an yi ni aka fara rumors ɗin na mutu a Kannywood, kuma aka rufe gidan DPB da gidan rediyo a Nijar kaf ɗinsu.
Aka rufe su?
Sosai.
Saboda me?
Sai kawai da an kunna labarin Zubaina ta mutu, sai kawai shugaban ƙasan a lokacin, na mantawa, sai ya ce ai closing duk wani abu da za a yi kawo na dandali ma'ana na fim.
A daina magana,
Da aka kai ni, sai da aka zo za a yi program, an cika Palais de Congrès wanda kowa ya santa nan ne babban gurin da ake program. Rufe mun fuska Mandawari yana buɗe fuskata, mutane tsabar har yawan mutane ban yi wasan ba. Sai gidan gwamnati aka kai ni aka sauke ni. Saboda masoya. Kuma inda nake gode Allah, kamar yadda ka ce me ba zan manta ba, da na zo industry an wulaƙanta ni a farko.
A farko.
Akwai wanda abinci sai an ci an rage ake bani a location.
Kika yi haƙuri.
Sosai. Idan na je ban taɓa kwance akan gado ba, sai dai in kwanta a ƙasa. A time ɗin mun shiga fim tare da Ali Nuhu, shine mate na a Kannywood.
Tare kuka shiga? Yana shekara nawa kike?
Sosai. Gaskiya ya girme ni shi sosai.
A cikin industry ɗin?
Yau A lokacin tare muka shiga.
Shekara ɗaya kuka shigo?
Duka at the same time fim ɗaya muka fara yi. Ka gane? Na ma yi wani fim da babu, sannan sai na zo na fim ɗin Abin Sirri, shine muka fara haɗuwa da Ali. So amma kuma har gobe ina respecting ɗin shi a matsayin shi na ya girme ni, ba wai senior na a Kannywood ba. So lokacin da muke tare da shi ɗin nan, idan ya gani na shiru sai ya ga na koma gefe ina kuka, sai ya ce ki daina kuka, wata rana sai labari. So zan yi ba wai alfahari ba kuma cika baki ba, babu wanda ya sha wahalar da na sha a Kannywood. A dinga cim shine ai waƙar da na yi ta ban kwana, sun tsane ni yar ƙauye yar Fulani, ba abin da ba a ce ba, ba ƙauye ya ce yar Fulani ce.
Ke kika yi waƙar?
Ba ta yi maka ba ni ne ba.
Eh, amma sai ta yi relating da
Mandawari ya rubuta waƙar, to shi yasa nake waƙar na yi kuka kuma har gobe zan tuna wasu abubuwan ina kuka.
Lokacin Ibrahim Mandawari yana rubuta waƙa, ya ban labari.
Yana rubuta waƙa Har na hau waƙarsa ta mun hau waƙa fim ɗin Marainiya da muka yi ai fim ɗin waƙarsa.
A fim ɗinsa ne.
Yawwa, to kuma akwai wanda ya riga ya wuce tunda mutum ba raye, amma ko a lokacin dan ni har kuciya an manta ga sai kafin ta sangaya. Na bar industry wata na 2, Ali Nuhu shi yasa aka yi ta addu'a na sabon Alƙur'ani aka dawo da ni. Duka industry ka tambaya, sai da aka tsaye da fim ɗin kowa sai da na dawo.
Wow. Ba a fim a lokacin.
Wallahi. Kowa sai ya ce eh sai Fati Muhammad ta dawo.
Wata 2.
So ran da na dawo akwai jarumar da ba sai na faɗi ba, tana gan ta ce min da na je zan riƙe sai ta ce an ce na yi miki asiri, ki matsa da guri, an ce ni ne miki asiri. Sai na ce haba ke fa yaya ta ce. So wani lokacin ma sai za ta yi bacci, za ta ce sai na mammatsa mata kafa na yi waye sannan ta yi bacci.
Kina dai girmama ta, eh.
Duka girmama ni, ban taɓa faɗa da kowa ba kuma ban taɓa rena kowa ba, kuma har gobe a haka nake.
To idan za ki koma baya ki ba kanki shawara a lokacin da kike da wannan ɗinki ake dama da ke kike da taurari. Wace irin shawara za ki ba kanki, sannan wace irin shawara za ki ba wa actress na yanzu na wannan zamanin?
Ke akan ki ba kanki shawara, inda za a koma baya shekara 25, ki ce Fati Muhammad, gashi kin shigo industry ɗin, ga wannan NGOs ɗin da suka zo suka same ki, za ki je Ingila. Yanzu inda za ki ba kanki shawara kuma ki ba wa 'yan fim ɗin na yanzu shawara, da me za ki ce musu?
Ito Abin da zan fara yi na farko, kamar yadda na saki jikina na mai da kowa nawa ne. Na saki raina irin nake faɗin sirrina ko da wannan mutum anyhow. To na farko zan ɓoye wannan. Saboda an ce shi ciki ba a yi shi don tuwo kaɗai ba, an yi shi ne wani don ɓoye sirri. Wannan shine na farko. Sannan idan da yau zan koma a ce misali in dawo a ce an ɗauke ni wannan talla, kuɗin nan da aka ban, da soyayya bata biye min na shirmata da ita ba.
Ke soyayya ce, lokacin kuɗin ma baki san ina suke ba kuma.
Wallahi ban sani, sai da ba zan manta babanmu kafin ya rasu ya kira ni ya ce min ga guri can an siya a lokacin baban miliyan 2, kaga ba ƙaramin gida bane.
Miliyan 2.
Da na zo ne magana, kuɗin da ya tattara shi kuma ya bayar ya ce a sai mai wani abu, shi ma kuma wanda ya ba ɗin ya gudu da kuɗin. Da ni da shi ba wanda ya amfana da komai.
Duk ba ku mori Miliyan 10 duka?
Wallahi ni ina jin a miliyan 10 nan dai to 500,000 ne ce ko 700 mahaifinmu ya karɓa da mahaifiyarmu.
Kika ce?
Saboda a lokacin da muke fim kaf yan fim ni na fara sayo iyayena gida a Kurna.
Shikenan. Allah sarki.
Kuma to shi Yasa an ce wai yau Fati bata yi gida ba, duk abin da wata jaruma za ta ko jarumi kafin ya yi shi na yi shi.
So da wannan, okay, da kuɗin fim.
In gida, in fita wani ƙasa, in mota, in duka na yi.
Da kin yi kafin su yi.
To kawai dai shi kaddara, wani lokacin Allah yana jarabta ka domin ya ga ya gwada imaninka kuma ka gyara wasu abubuwa kai a baya kurakuranka.
Abubuwanka. Hajiya, ni har yanzu ina duba wannan abun ne, girman abun. Musamman da kika ce lokacin miliyan 10 aka baki, aka biya ku, duk da ke baki ma san inda kuɗin yake. Kin san lokacin dala nawa ce? 2001 dala tana 87 naira.
Haka ne.
To in kika lissafa da yanzu Ai da yanzu ke miliyoniya ce.
Ba ƙananan kuɗi ba ne ba.
So waye miki hanyar samun wannan contract ɗin a lokacin? Za ki iya tunawa?
Gaskiya ni dai a iya sani na babu ka wani wanda ya shige min gaba, tun da na gaya maka su zuwa suka yi, amma ba zan manta ba sun haɗu da wani ana ce mishi Umar Dukko, shi ma is a producer a lokacin. To shi aka fara samu ta ya za a ga Sani Mai Iska, tun da na gaya maka su hotuna na suka gani.
Su kawai ba a gari.
Sun zo ne presently kabi ko don sami Ibro. Tun da akwai da musu magana.
Sai kawai a kan hanya ne suka dinga ganin bus da hotunan ki saboda masoya.
Akan hanya ne suke ta ganin buses ɗin hotuna na ɗin ko ina har da su mashin da sauransu. To shine a lokacin sticker da ake nuna lokacin kaje sticker na kuɗi suke ƙara mata aka ce hotona ne za a siya.
Irin wannan sticker ɗin da ake Kuɗi suke siya.
To a lokacin da suka same shi, shi kuma sai musu jagora gurin shi Sani Mai Iska. To shi kuma shine sai zo same ni da sauri sauri immediately ce mun, "Fati ke, za mu yi tafiya, za mu tafi ƙasar farko ba ƙasar waje ba, ta za mu je South Africa." Sai na ce a me zan je? Ta jirgi. Na ce wallahi ba zan je ba. Saboda Ah, sosai so to ban taɓa hawa.
Lokacin kina tsoron jirgi.
Da na tashi hawan kuma za mu tafi, kuma ka kai mamaki lokacin Lagos ne ma take capital. Biza na ko sauka ban ba, ina cikin mota aka buga biza aka ba. Tunda time ɗin ba a temporary.
Ba tambayi.
Babu.
Kina mota.
Ina cikin mota.
Lokacin an yi hatsarin jirgin Kano ɗin nan.
An yi wannan hatsarin da ya faɗi a Gwammaja. To kaga ban taɓa, sai na ce wallahi ni ba zan hau ba, zai faɗo da ni. Kuma da za mu je Lagos ɗin jirgi aka hau. Bari ma wani abin dariya. Shi Sani Mai Iskan da ya fi kowa ma rediyo ya siya karama saka yan batuna, wai idan jirgi ya tashi zai ji labarai ko ya ɗauka sama akwai da ya tashi. Aka zo muka je, so muna sauka aka kawo biza a time ɗin aka zo kuma za a tafi. Za ka yi mamaki lokacin British Airways yana zuwa Lagos da kuma Kano.
Baya zuwa Abuja lokacin.
Baya zuwa Abuja sai Lagos. Shi muka kuma first class.
Aka sa ku a first class.
Ko da na zo na shiga, jama'a yan kallo ku yi haƙuri. Abin farko ne dole a ce ko ƙauyenci, ko ba wani ƙauyenci ba ne. So da muka hau seat ɗin irin ina sai na ga wani ya kwanta, na kasa yadda zan
Wanda baki taɓa shiga jirgi a lokacin ba, wannan ne fa na farko.
Komai namu daban. Su turawa ma ni kaɗai aka ɗauka daga ni sai Sanin aka ce mu hau sama. Sai na ga jirgin na sama da ƙasa, na ce kun gan shi fa, shi fa wannan na ga sama da ƙasa aka ce sama sama, na ce wallahi gwara ƙasa in ma ya faɗo ya nake kamar zan zo a lokacin, ka gane? So sai muka zo sai aka ya zo a kawo komi abinci, na kasa ci har jirgi ya sauka. Kuma jirgin nan zai sauka, ka san me zai baka mamaki, inda hotel da aka sauke ni kusa da gidan sarauniyar Ingila ne. Kuma da na zo sai bacci ya ɗauke ni. Wallahi turawan da suka zo suna jira na sai suka jira ni kusan 5 hours, suka ci kar a tashe ni, a bari ne bacci na huta.
Kina bacci.
Ko da na taso na zo na fito sai da na gama komai sai aka ce ana jiran mu a reception, ina da baki.
Baƙi.
Suka ban wata fulani, wannan fulani ma ina zuwa da ita Najeriya dan sani bari dan na sauka da ita wani laƙume irin roban UK waye Fati waye suka rubuta da sauransu.
Zafi ya laƙume ta. Sunanki.
Sai suka ce in tambaye ni mutum nawa muke zuwa da su location a Najeriya. Sai na ce musu kamar mutum 20. Ka san musu wuce mutum 20 aka ɗiba ba. Ni kaɗai ce, mu uku ne kawai baƙi daga ni sai shi Sanin sai abokin shi.
Kin san da
Sannan batu da daraktan daga America yake, wadda take bin makeup ɗin ma haka. So.
Da na zo muka yi abubuwan da za mu yi, sai suke dinga cewa idan zan ɗaura ɗan kwali, sai suna mamaki yadda nake ɗaura ɗan kwali. Sai ta ce mun ba ta kana ta saka ta yi hoto. Na ce mata ga tan ɗan ɗaura mata, na ɗaura. Sai ta ce maka abin yana burge ta. So a time da muka zo muka yi abin, in aka ɗan tafi hutun nan, shine nake baka wannan labarin cewar gashi gashi suna cewa ina da talent da sauransu. So muka zo A'a, sai da Kusan kwana na ma 5 dan sun kawo min script.
A kuna zuwa a rana aka fara shooting ko sai da kuka kwana?
Abin da ya ƙara ma burge su, suka ce in yi rehearsal, sai na ce ba na needing tun da Hausa ne. Kawai wannan shine na riga ran da suka bani muka wurin kwana nawa muna, ba a taɓa min repeating abin da nake yi ba.
Su baki labari.
Ina ɗora daga kan abin da nake. To haka muka yi shi. Abin ya baka mamaki.
Ni yana ban mamaki contract ɗin nan, ni abin da nake ta duba miki.
Yanda Wallahi
Ya no contract ɗin kowannen miliyan 10 da kuka karɓa, da kun ƙara, na san ya biyo ta hanyoyi da yawa ne, wataƙila an karɓi a lokacin miliyan 50 ma za a iya karɓa wannan contract saboda zai bi ta gun wannan ya datsa nashi zai bi.
wannan miliyan 10. Sosai ma. Sosai ma.
Amma babban abin takaicin da baki mora ba.
Ban mora ba.
Kuma iya da kina da, ban sani ba, lokacin dole za a yi miki uzuri shekarun da yawa.
Kuma ka san wani abu da na manta? Shekarun da na shekara 6, shekara 4 ya rage in karɓi passport ɗin Ingila.
Ki zama 'yar ƙasa.
Sosai da sosai. Saboda zaka ina da ID card ɗina.
So kin san
Immigration passport ɗin Ingila suka yi min shi, har yanzu bai expire ba, sai dai ina mutu yana nan.
Allah aka yi miki
Passport office suka yi musu i. Ina da shi yanzu haka yana nan a gida.
Da fa kin zauna ke kaɗai da kin canza Kannywood.
Kaga gidana ni kaɗai ce. Makaranta zan je in dawo, ko menene ba abin da nake yi da kuɗi na.
Amma lokacin an ce rigima kuka yi ta yi da shi mijin naki har police suka zo.
Ai ka san rayuwa ya canza rayuwar shi a can ne, Ali.
Allah.
Wanda na gaya maka, kai ka san rayuwar can. Kowa idan mace tana iya canza rayuwarta, namiji yana iya canza rayuwar shi. Sani a farko mutumin kirki ne kuma malami ne.
Tunda malami.
Amma da ya je can ya haɗu da mutane, sai ya nuna kau huje-hujen kunni, abubuwa da na fara gaya maka.
Wasu irin abubuwa. Allah, irin na 'yan UK.
Abin da ya So a wannan kuma na nawa?
Allah ya sa bai sha abu. Allah shi ba sai
Wallahi wallahi kaga ban taɓa fitowa na faɗa ba, idan na fara tone tone kawai ai shiru, ba dai a ce a komai.
Allah.
Mutum da kawai ya aure ka dai da ba haihuwa kai da shi ba, kawai dai ka rufa mai asiri. Amma ina faɗi kalma ɗaya, na ce dama ni da shi inda wanda ya cuci wani Allah ya gaggawar mai sakayya.
Gaskiya ne.
Kuma har yanzu ai ni da shi kowa ya kalla ya san wa ke cikin sakayya Ubangiji.
So wannan rikicin da kuka yi ta yi da shi, shi ya hana ki kwantar da hankalinki ki zauna a ƙasar.
Shi ya hana Yawwa, kuma na ji kawai gida nake so. Kuma da na passport ɗina baya hannuna, yana hannun su waɗanda suka kai ni. Na yi sai da na yi booking passport ɗina ya fi 6 months.
Su baki.
Ba zan manta ba, akwai wata ana ce mata Maureen Ada. Tana so na, baturiya ce. Ita tun daga roƙona me zan je in yi a can, in bari in gama in ɗauko family na su dawo na.
Babu. Su dawo nan. Kin san da kin kwantar da hankalinki.
Wallahi matan nan na kuka ta Eh mana, ta kawo ni airport
Inna kin san yanzu da 'yar Nigeria film ne ko 'yar kudu suka samu wannan damar taki Hajiya.
Ai kai dai bari, ilimi mai zurfi yayi, in su ne ba za su taɓa amfani da, ba za su taɓa wasa da wannan dama ba tunda Sosai ma.
Kuma kin fara jin turancin. Sun kai ki makaranta.
Eh, sai sun kai ni, tunda duk yawanci wanda suke class nan wanda ba su iya ba ne koya ake. Tunda akwai su mutane daban-daban.
Ana koyan
To a lokacin shine kawai nace zan da ko ta ko ya fita ce min tabbatar cewar kada in wuce wannan lokacin. Har aka min allura ta cewa za ta shekara, kar ma zo in ɗauki malaria ko na sai na shekara ma.
Da waye waye.
Ni dai har na zo ma ban yi wani
Ki dai da kin zama baturiya. Amma lokacin kina kallon su Adamu suna rawan nan ba ki iya. Hankalinki ba zai kwanta ba sai kin dawo ki joining.
Na kalli wasu a fim wanda suka yi deceiving ɗina. Amma lokacin gaskiya Ali Nuhu bai so dawowa na ba. Dan har faɗa Kaga abin da ya mun, ya ce me zaki dawo ki Fati?
Ya gaya miki dama shi ya kama. Babu.
Ya ce in gwaggwace mama na, ya ce ina kula da su. Kuma ina aiko musu da kuɗi ne ma. In na koma mun kuɗi ma sai su rasa kuɗin, shi Ali sai je canza kuɗin ya kawo musu.
Ya canza man, tunda euro ne.
Tunda ba wanda suka nema suka rasa.
Ko eh.
To amma a lokacin yanda ka san an mun addu'a, na ji in ban da Najeriya ba ban jin daɗin rayuwata.
Pounds ne ko? Na san irin wannan tunanin.
Na tada hankali na.
Kika taya da tura hankali.
Wallahi, kuma sai da na hau jirgi kawai sai na sa kuka, na ji dama ban tafi ba.
Amma a lokacin kina da damar da zaki iya koma.
A lokacin da dama ina zuwa sai na samu baban ba lafiya, ita ko maman mu zaki tafi ki banni, in ya mutuwa zai riƙe ni, kaza kaza.
Ita ma.
Jaraba dai ta sa na zauna.
Kuma lokacin da kin ce musu iyayenki suke so su same ki.
Akwai wata da na ɗauke ta uwa, Mama Safiya, ta fi shekara 40 a London.
Ki tau.
Ina zuwa gidanta in yi wata ɗaya wata gidan Umar Musa Rido tun yana gwamna suke nema na. Babu wani wanda ban zuwa gidan shi a ƙasa tun da su zo su ce ce Fati, eh, tunda bana cikin London, ina outside a Peterborough, amma na zauna a Manchester, sannan na zauna a Birmingham.
A can London ɗin.
Na zauna a wurare, amma na fi zama a cikin London. A cikin London na zauna a Paddington, sannan na zauna a wannan a Checkpoint. Na zazzauna a unguwanni da yawa.
Shekara nawa duka duka kika yi?
Shekara na 6.
Kin shida? Dama shekara 10 ne za a baki passport ki zama 'yar ƙasa.
Shekara 10 ne. Shekara 10 ne zai sa in zama 'yar ƙasa.
Kika kasa haƙurin shekara huɗun nan.
Kasa haƙuri, amma yanzu ina son masoya su taya ni da addu'a Allah ya sa da ko dan ina ta sha'awar kana tafi. Ko aure, duk dai abin da Allah ya zaɓa mana.
So da kika dawo kin shiga fim ne gadan-gadan, an fara saki a fim a lokacin in ban manta ba.
Ai da na dawo kama ana jira na. Ina jin ban yi cikakken sati 2 ba.
Kawai.
Farko fim ɗin Ali Nuhu zan yi da wani fim Haraba. Sai su Alkanawi da sauran jabanan, sai aka ce ai Sani Mai Iska ce bai sake ba, sai na ce ai ga shaida.
Ya baki takarda ne?
Ya ban takarda. Ai tun a ɗauka na airport ana aka yi rigima. Ran da zan dawo, Sani ban san inda ya samu labarin cewa zan dawo ba. Tunda Tare da wata baturiya a can.
Shi yana ina? Ya yi batu.
To ai kuma barka ji yanda
Anya ba mu yi labarin Sani ne mai iskar nan ba kuwa?
Wallahi kuma fim ne lafiyayye wanda duk wanda ya kalli storin sai ya yi kuka, kuma ni za a koka, duk wanda taro ɗina sai ta yi kuka.
Saboda shi da ya tsaya a matsayin shi na mijinki, shi ya kamata ya saita ki, ya kwantar miki da hankali, ku zauna a ƙasar ku mori abu.
Na yi haƙuri, Kuma ni ne Yau kuma ni ne
Ana zuwa shi kuma sai ya canza. To kun ga mutane ne za ka yi ta mamaki a nan da ga gansu malamai suna tsoron Allah. To wallahi suna samun dama su je Yanda muke zuwa Turai yanzu, in na je Turai duk inda nake, akwai lokacin da na je kallon wasan Madrid a London.
Kai, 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 kai. Na ganka.
Kin san dai Ba gurin sallah a gurin nan.
Na gani duka.
Amma na rantse miki da Allah sai da in dai zaka biye musu a can in ba ka da ƙarfin addini ba ka yi ba.
Ba za ka yi Kai.
Sai da na samo inda na yi alwala babu da inda na je na yi sallah a zahar la'asar, taruwa suka yi suna kallo na.
Ba za ka yi ba. Sallar sai ka
So in mutum za ya ga mutum a nan yana ta saboda ai society yana taimakawa abin da kowa.
Sosai ma, sosai
To in kana so ka gane halin mutum na gaske, ka ya tafi ya bar nan arewa ya tafi Turai, to nan ne za a gane in mutum zai yi addini ko da gaske yake ko kuma kawai dai dama pretending yake.
Kai. To, kaga ina gaya maka da na dawo din, sai dama Ali Nuhu ne waya da shi, da na waya da mamana da Ali Nuhu sai suka zo, Allah ji kare da Ahmed Ismu. Adamu Zango bai taba gani na ba sai da na Najeriya, tunda duka ni bana Najeriya ma suka shiga Yawwa, ko da ya gani ma haka tsaya yana kallo na shi Adamu.
Ya fara fim, eh.
Irin yana mamaki, Fatima Ahmed ɗin ce.
Ke ce, Eh.
So
The mighty Fatima Ahmed.
shi kuma Sani Mai Iska ya sa family shi sun zo. Sai rigima ta kaure a airport.
Airport ɗin. Shi na yi gaban Sani Mai Iska, kin bar shi a London?
Na bar shi a can yana tare da wata. To amma da ke ban da haki bayan na dawo wancan wata 3 ba, ka san su rayuwar sai take ba za su yadda ka daura aure a can ba.
Aure ko kuma dai budurwa
Saboda majority idan kai aure wasu suna amfani da su ne su samu su haihu, kaga ka zama dan kasa, sai dai in ka dawo ƙasar.
Eh, ba su yadda. Sai ka dawo ƙasar.
To sun dawo da shi nan Najeriya ne akan za su da ya dawo ƙasar ina kama gida kusa da gidan mu a Kwana Ganduje. Lokacin ya dinga aran manyan motoci, irin manyan manyan, me ake cin kamar Prado din, jifa-jifai, a zuba sarƙoƙi da siyarin dan kunna a kunne, ya zo bakin zuruwar mutane fati.
Shi a lokacin da yake London ina yake samun kuɗi da ya ci gaba da rayuwar shi? Yana aiki ne shi ko suna bashi wani kuɗi?
Yana zuwa aiki, amma ni gaskiya hana ni aiki suka yi kawai. Gaskiya iya gata na samu, bana komai.
Eh, su kawai fim suke so.
Kawai suna
Shi kuma shi sun bashi wani abu ne shi ma?
Ni nake ɗauka an bashi.
Ok, kuɗin da suke ba ke ce yake bashi?
Tunda ni suka ɗauka, shi ya ji under ni ne, ni kuma na ji under su.
Under ke ne.
Ya wato haka muke. So ni ke Yawwa, to Matar da ya dawo da ita zai aure ta, sai kuma ya dinga ce mishi, "Sani, wannan katuwar da yake irin masha Allah jibgegiya."
Saboda haka a jikinki yake samun kuɗin da yake rayuwa. Eh, Baturiya. Jibgegiya ya samu.
To ka san Hausa. Me san ita? Ni ba san ta nake ba. So nake ina aure ta koma da ni. A cikin abokanan sai suka yi munafurci, aka koma gaya mata.
Aka gaya Baturiya.
Tana ɗaura auren da komai akan ta koma za ta turo kai, sai ta turo mai divorce, ba magana aure. Na ce haƙƙi na.
Hakkin ki ya kama.
Ya zo koma can in shiga tashin hankali, ka gani na gashi shi ya samu Sai na ce dama in dai da wani abu, Allah ka dube ni ka bi min haƙƙina.
Eh, shi ya samu guri.
Ai ba abin ai Allah ba barin zalunci.
Lallai kuwa. Ba na manta a lokacin an yi ta draman nan, kina dawowa sai aka ce shi ma ya dawo.
Ya dawo, ai dawowa ne akan cewar shi kuma zai aure ta koma da baturiya. Kaga da yanzu yana can da 'yan 'ya'yan shi, ina nan ina shan wahalar Najeriya, ina wayo Allah.
Plan ɗin shi kenan. To shi ma dawowar da bai koma ba kenan.
Har abada.
Arab.
Ni tausayin sa ma nake ji.
Yanzu yana ina ne yanzu?
Wallahi yana nan, na ga hirar shi bawan Allah a cikin BBC. Wai wasu kuma suka ringa mun kuma wai ban da mutunci in taimaka mai. Nace da me zan taimake shi?
Da me ke ma kina ta kanki?
Abin da nace kenan. Wai ai wai gwara ni, nace eh alhamdulillah gwara tunda akwai bayan Allah masu taimako.
Eh, gwanda ke. Sosai.
Amma dai magana tashi.
Da wato dama ce dukan ku ku biyun kuka samu.
Aka kuma yi.
Amma dole shi ne yake da haƙƙi tunda shi ne mijinki kuma shi namiji ne an je Turai.
Shine To ka san me dinga cewa?
Kuma anan malami ne kin ce na Islamiyya ko na boko?
Malami sosai. A can ma ya samu dama yana koyarwa tunda ai.
Me yake koyarwa?
Islamiyya.
Amma ya bige da wannan kuma shaye-shaye da abubuwa.
A to. Kuma wallahi to Wani ɗariƙa ma yake ba dai kasa ce na ɓata musu ɗariƙa, bari in yi shiru.
Amma anan baya yi? Allah kake faɗa dan na ga ba su ji daɗi.
To ai ba daɗi in yi shiru Yawwa. Amma ka san me, a can yana koyarwa yana samun kuɗin shi. So daga baya matan nan Da ya zo ya fara wani abubuwan, ka san me ya dinga cewa kuwa?
Suka ruɗe shi.
Ni kanwar shi ce, tunda har mace na zuwa gida.
Sai ka inna lillahi, sai kina pretending ke kanwar shi ce ba matar shi
Ni kanwar shi ce. To eh, ko da sun gani sai su ce min, "Fatima, I just saw your brother," irin suna ɗauka na ni ko sai in bi su da haka. Tunda ka san shi ma yana da uku uku. Kuma yanayin mu ɗaya da sauran, sai na bar shi a haka.
Yana da uku uku. Komai
Sai da tura ta kai bango wata da 'yar Somaliya ta taɓa zuwa gida. Ta ce ta zo wurin shi. Sai ta ce ta zo wurin yayana, sai ni da ce mata ba fa yayana bane, mijina. Sai ta to ina ring ɗin mu? Ka san su suna amfani Sai na ce musu mu a ƙasar mu ba ma sa zobe.
Sai da ring ɗin nan.
Kuma addinin ma bai abu na Laraba dai na yi, but mu Hausa Fulani kaga ba ma wannan. Sai na ce mata ba mu sa, sai ta ce a ba ta yadda ba, ai ya ce mata nuna mata wani evidence. Sai na kuma mata kaset ɗin bikin mu sai na sa.
Lokacin ana tape ɗin nan.
Yawwa, eh, Na sa mata san ɗauko mata pictures, hotuna da komai na nuna mata. Sai ta cuta da amma me yasa ya ce haka? Sai na ce a ra'ayin shi ne. To na ga abin zan shiga damuwa akan, sai na dinga sallah ina addu'a.
A wannan lokacin.
Allah kawai ya yassare ya raba mun kawai.
Kuma baki da wasu ɗan uwa, 'yan uwa a can ba?
Wannan Mama ɗin ita na ɗauka uwa, ita kuma Mama Safiya a London take, ta kai shekara 40.
Wace mama?
Akwai ƙanwata tana harkar 'yar America ce, Anta Hauwa. Wanda tana harkar kamar na NGO, tana nan zaganta a social media.
Har yanzu.
Ina buga maka kamar Ai ta ce uwa ɗaya uba ɗaya.
Ok, Anti Hauwa tamu? Na gane.
So kaga wannan Anti Safiya, 'ya'yanta da ita tamkar ba a UK suke ba. Duk 'ya'yanta ba wanda bai sauke Alƙur'ani ba.
A can UK ɗin.
Wallahi da 'ya'yanta sun gama secondary school za a kai su Syria karatu.
Ta ba su tarbiyya.
Kaf 'ya'yanta su 11.
Irin ta nan.
Amma ina can ma akwai lokacin da aka zo mata interview, wai ya aka yi ta ya take kula da yara. Ka san su rayuwar bature, za ka wuce ɗaya, biyu, uku, ka tafi huɗu, biyar, sai an tambaye ka ya yaran nan ma kake ɗaukan nauyin su da tarbiyyarsu da karatunsu da sauransu.
Ya suke ɗaukan su, Hakkin yara suna duba shi sosai.
So gaskiya nan kaɗai nake zuwa sai in ji daɗin rayuwa saboda addinin gidan da kuma yanda na ci abinci gidan kuma yanda ta ɗauke ni ya.
Za ki ji kamar kina Najeriya.
Eh, so ko kwanaki watannin baya zan ce ta zuwa ta ɗan yi fushi, ta ce min ba za ki zo ba Fatima. Allah bai sa na zo ba. Na ce mata mama zan zo. Saboda gaskiya ta yi min halacci.
Dole.
To ita ce lokacin na yunƙuro kaza. Ƙarshe ma abubuwan da ya faru maƙota su suka kira police ta kai ga kotu rabuwa na da Sani.
Ok, ba ke ce kika kira police ba. Shi irin wannan cases ɗin ana samu yawanci mace ce miji ya kai mace ta je ta ci amanar shi a kore shi.
Ba ni na kira ba. Ka san su ko noise suke Mace.
Amma ke wannan ke kuma ɓangaren ke.
To wannan shi na maƙota ne abubuwan da ya tunda akwai abubuwan da sun faru police sun zo sai in ce musu ƙarya ne. Da akwai time da ma ciwo zan ce musu ai ni na faɗi.
Ba komai bane.
Saboda kawai ba na so ya sha wahala.
Ya sha wahala.
Ka gane, sai na san yadda mace take da power a can da sauransu. Duk matsayin ka za a iya taka ka akan mace ne. To wannan ta sa da muka riga muka yi wannan abubuwan kuma dai Allah ya raba auren, su kuma suka ce ya bar gidan, tunda ko gidan shi ne ka san zai tafi, bare kuma ni aka ba gida.
Sosai. Da ya bar gidan shine tafi gurin Baturiyan.
To shi ne can ni kuma da na to shi ne aka zo aka samu wannan hatsaniyar da sauransu. To daga
Ya dai jawo muku da ke da shi ɗin da kun yi asara.
Ba ƙarama ba.
Saboda da yanzun nan kina can da kin san da kin canza Kannywood ɗin za ki iya zama producer ɗin can ɗin ko ki zama actor a can.
Wallahi amma yanzu ma Sai daga baya ake cewa da
Ki kawo mana equipment manya, in Hausa film ɗin ne ma ki zo ki ɗauki art, duk za su yi miki fa saboda suna son ki. Shi Bature inda yana son ka to komai. Kuma lokacin duniya hankali kwance.
Kuma ni ne da na auri wani ɗan Pakistan fa ya so aure na Abdul. Wallahi sai
Bayan kun rabu. Ki dai gida. Na lura dai fim ɗin nan da kike kallo.
Wuce sauran sati maman ta ce ki tsaya tunda musulmi ne. Kawai sai na ce mata ni gida zan tafi. Allah kamar an min kiranyi. Ji nake idan ban da ba zan iya mutuwa a lokacin.
Ah, dole sai.
Ban bacci.
Kin zama homesick.
Tashin hankali kawai na shiga damuwa. A rana guda sai in kira su a ofis ɗin su kawo min passport na fi sau 10, 20.
Ah, dole su kawo miki.
Shi yasa daga baya matar ta zo su
Ba ma ki iya gane komai ba a lokacin.
Ta kawo ni ban faji wani abu sai na hau jirgin. Na tabbatar da sai na zo Amsterdam. Tunda ina London ɗin kaga na yi tafiye-tafiye, na je a lokacin na je Holland, na je Spain.
Ko kuma saboda za a yi miki wannan residential wannan ɗin ba a so ki dawo Najeriya sai kin shiga shekara 10.
Shi ba tunda na ce maka ni mai surutu ce. Na yi ta faɗi a lokacin ai kaza za a mun da abin da aka jiki na rawa yake in saka kati in ɗauki waya in kira in bada labari. Har landline ya ringa kira direct ban sani na ci bill da yawa aka kawo. Ƙarshe su suka biya. To ai kafin yanzu yanda na waye duk ba zan Da ƙuruciya kuma da rashin wayewa a lokacin.
Da yanzu ne na.
Tunda kaga shekara 25 ai ba ƙaramin abu bane.
25 da yawa. Lokacin duniya na gaya miki hankali kwance.
To ka gani?
Da kin yi amfani da damar to. So mu dawo bayan kin dawo kuma sai fim. Wannan ma zai ƙara wannan baki da damar tsayawa.
Eh, da na zo na fara fim ɗin Ali sai aka hana. Eh, aka hana in yi fim ɗin Ali Haraba ya haƙu na haƙura. Sai na Ban yi fim na fim ɗin Ali na fi so in fara yi sai ba a sa ni ba.
Ok, baki yi fim ba lokacin?
So sai fim ɗin da na fara yi shine fim ɗin Tutar Su na Goma. Aka yi rigima da shi, kasan na Goma akwai fitina, akwai rigima ba haƙuri.
Tutar Su na Goma.
Ya ce ya bi kaza kazan waye wani ɗan kaza kaza da zai.
Waye ya hana ki fim ɗin? Shi Sanin ne ya ce?
Eh, Sani da kuma shugabanni su Alkanawi.
An dawo an ce kar ki fim saboda kina da aure, ya ce bai sake ki ba.
Eh, suka zo da shugabanni aka zo, eh, ba zan yi ba kaza, ni ko na fito na ce ai ba wani haifan ba ko na ce kuma da wayona na ce wallahi sai na ko da na zo fim da ƙarancin shekaru na yi kuma yanzu da haƙora na 30 da wani ba wanda ya isa. So na zo ne fim ɗin Tutar So, na zo ne fim ɗin su Abadan Da'iman da sauransu ne. To ina cin yi ma kawai sai na ce na daina yi.
Kika daina.
Gaba ɗaya.
Allah sarki rayuwa. Kin san rayuwa. To wata shawara guda tambayar mu ta baya zaki ba wa su musamman 'yan fim mata na wannan zamani? Kuma ta yaya zaki kwatanta irin karɓuwar fim da Kannywood a wancan lokacin da yanzu? Idan wancan lokacin kowa ya karɓi, da malamai da 'yan gari da 'yan bus da kowa ya karɓi fim.
Gaskiya ne. Kowa ya karɓa.
Menene kike tunanin ya jawo haka? Yanayin labarin fim ɗin ne ko yanayin yanda ake fim ɗin ne yana da bambanci da na yanda ake yanzu?
Ito na farko dai kaga daga saka sutura. Sutura da muke sa yanzu su yi haƙuri da bambanci da ta yanzu. Tunda kaya ne muke yin shi wanda ba zai taɓa matse mana jiki ba. Za mu yi shi ne wanda kowa za ka iya zama fim ɗin mu na da ka kalla da iyalanka ba wani abin jin kunya.
Ko ƙananan kaya da ake sa da zaka ga yawanci kayan maza ne ma, rigan burin burin kana saka ka san ba ƙananan kaya ba ne, sai matse jikin mace ya fito, surar jikinta ta fito. Kaga wannan akwai bambanci. Sannan kuma labarin fim ɗin, kamar yadda ka faɗa, yawancin fina-finan mu, ba mu ce mu muna wa'azi ne kamar malamai ba, amma majority abin da za a yi ana saka al'ada da kuma addini, saɓanin na yanzu. Yawwa, kuma idan aka taho da fim ɗin zaka ga yawanci kamar yanzu fim ɗin Sangaya da muka yi magana, tatsuniya ce. Amma har gobe mutane na sha'awar su kalli tatsuniya.
Labari ne irin mutane Wanda mutane suke relating da shi.
Alhamdulillah, wanda duk fina-finan mu da muka yi a baya, da wanda ne da wanda ba ni ne ba, babu wanda zaka ga an zo an kushe shi. Tunda akwai manyan mutane, malamai da yawa zaka ji sun ce ni ina kallon fim da yanzu zaka ji wani ya ce ba zai kalla. Tunda yanzu yawanci fim ɗin waƙa ma ta fi muhimmanci a ciki. Kuma kana kalla kana fara Akwai waƙar, amma ta gargajiya Yawwa, kuma ta gargajiya ce.
Dama akwai waƙar, amma da yanda ake waƙar tana tafiya da labarin ne.
Duk da dai yanzu ka san idan aka tashi abin da suke nuna yanzu, idan ka tashi kana kallon fim, da ka fara yi kalla, ka gane ya fim ɗin zai zo farkon shi da ƙarshen sa, ka san ina ya dosa.
Ka san ƙarshen.
Bambancin saɓanin da da na yanzu kenan. To kaga duka wannan akwai bambanci. To sannan kuma kamar yadda ka ce akwai waƙa, tabbas akwai waƙa, amma zaka ga waƙe-waƙen mu da wuya kaga an sa ƙananan kayan, sai dai a sa maka kaya, wani ma kayan Fulani ne, wani kayan mu ne na Hausa za a saka, ko kayan bare-bari da sauransu. To kaga duk wannan idan ka kalla ai ba sura jiki aka fitar da a ciki ba. To shine kaga akwai bambanci da wannan.
To bayan kin dawo ɗin kika fara fim ɗin kika daina, kin samu dama a ɓangaren manya-manyan 'yan siyasa. Sun karɓe ki, kin fara siyasa. To ta yaya wannan damar kuma ta kubce miki ita ma?
Ito bata dai kubce mun ba duka.
Yanzu kina siyasar?
Ina ɗan taɓa kaɗan.
Bamu labarin siyasar ki.
To ita siyasa gaskiya dai, in baka manta ba zan ce kusan ɗan fara muka fara da kai lokacin Goodluck 2011 ba.
Mun fara ko lokacin Goodluck Eh.
Yauwa, har na zo na kwakwashe muka je Lagos, an samu kuɗi.
An samu kuɗi ko?
To shi ma a lokacin duk na yi shirme. Ni dai na yi abubuwa dai na kuskura Kuskure ba kaɗan ba.
Kin samu dama iri-iri.
To muka zo kuma ana siyasar da Goodluck, tunda ni dama PDP nake. Na zo kuma ina tare da Matawallen Maradun, wanda a lokacin duka ya ba kowa mota, har ya zo ya biya mana umara. Ina jin a ofis ɗin kai zo aka kawo albishir ɗin zuwa umara.
Mun je? Har da ni?
Na je mana. A'a, ba kai a lokacin.
Ba da ni.
Amma dai an sa ni a ciki muka zo muka To ni ma ya ban mota kuma ya kai ni Maka.
Ni dai ya ban mota a wannan lokacin ban manta.
To kuma daga nan sai kuma na zo na faɗa tafiyar mai girma Atiku Abubakar. Ina tare da Atiku sosai. Dan Atiku ma ba a nan na haɗu da shi ba, a Dubai. Lokacin ina zuwa, ka san na bar fim ɗin kuma da ba sai na zo na ɗan samu dama sai na fara, duk da na daga London sai na fara kasuwanci.
Kasuwanci.
Ina business na, in je Dubai, in je Turkey.
Amma da a wannan lokacin baki tunanin ki koma London ɗin ba?
in kawo A lokacin ban yi ba, kuma business ɗin nake so. Sai na zo na fara business, na ɗan buɗe shagona a Kaduna a lokacin, ina kawo kaya, in kawo daga Dubai, in kawo daga Turkey haka. To har na zo na ce Allah ya haɗa ni da Atiku. Direct ma ni na kira, kamar ma ba shi ba ne da ya ɗauka.
Ya ɗauka.
Muka haɗu. Shi ma a lokacin ba zan manta ba ya ɗauki 20 million ya ba. Amma da haka na tarwatsa kuɗin tun a can, na dinga wa mutane tsara ba.
Baki iya tattali ba ne, Hajiya.
Bari jita. Ba a cewa
Hajiya, kin samu dama. Baki iya tattali ba. Kin ga da irin su Rahama ne suka samu, irin su Gabon, su Nafisa.
A lokacin Rahama ai tana zuwa gida. Tana zuwa gida.
Eh, lillahi.
Ita ta sani a tunda har mota na Rahama na ɗauka ta yi amfani da ita.
Okay, a lokacin.
Sosai da sosai.
Wane shekara bayan kin dawo kenan?
Bayan ma na dawo ina ma harkar Dubai ɗin nan. Takan zo gida muna mutunci dukansu da ƙannanta su Aisha, su Tima, Tima cewa ta zo, amma Rahama da Aisha da Abba Sado sosai dukan suna zuwa gida.
Allah
Kuma muna mutunci sosai da ita. To a lokacin dan kamar da kamar sai ta faɗa. Ta ce min, "Hajiya, kin samu Atikun nan, dan Allah dan Annabi Hajiya ki tsaya ki riƙe kaza."
Ba ma wannan ba, kin ga da Rahama ce ta samu damar UK nan ta karɓa aka je da ita wannan lokacin, shegen wayanta.
Ita samu damar zaman da ne a UK ta wannan shekara. Ta ce sai an yi mamaki.
Sai an yi mamaki.
Amma ta zama
Ai damar da kika samu, ina gaya miki, ba karama ba ce. Da za ki iya canza yanzu, kin ga wannan akalar Kannywood ɗin, to da kin canza ta. Wallahi, saboda za ki iya gayyato turawan su zo nan a yi wani fim guda ɗaya da zai zama ya yaɗu a duniya ɗin.
Sosai ma, sosai ma. Sosai ma, sosai ma.
So duka dai rashin fahimta da rashin experience da rashin ilimin abun.
Ka san wani ta maka magana, ka san duka documents ɗin programs ɗin da na yi na tallan da na yi. Yana hannun Sani Mai Iska. Na yi yaban.
Ya haƙi haƙi dan mugunta.
Sai ce min sun ɓata. Dan a lokacin ne na yi hotuna da Govinda na Ingila na India, Babban actor nan.
Ok, da India a wannan lokacin.
Na yi hotuna da shi a London. Ina tafiya na fito na gan shi a shop, na tsaye da shi kuma ya tsaya muka yi hotuna. To duk hotunan na wurin shi.
Duk a lokacin ba da waya ba ne, hoton da me ake?
An yi shi da kyamara ne.
Da waya. Da kyamara ne.
Aka cire min shi, aka bani.
Na gane.
So duka na haɗa duka abubuwan evidence ɗin na tallan da na yi yana nan. Na yi yaban sai ya ce min ya ɓata. Na ce ma ya ban sauran hotunan da documents ɗin tallan da na yi. Sai ce ma ai gaba ɗaya babu su, kuma wallahi suna wurin shi, babu ɗaya da ya ɓatar da shi. To a lokacin da na zo ni na fara siyasa, Atiku ina tare da shi, shi ma na gaya maka ya ban wannan kuɗin na dawo, kuma daga nan na zo na tsaya har ya bani director Northwest ɗin shi. Director campaign Northwest.
Na zo na yi mishi aiki 20 2019 da
A wani shekara ne? 2019 ko lokacin da Buhari ya ci kenan.
2019 da 2023. 2023 ina yi wa Atikun, kuma Muhammad Abacha shi ma ya bani director campaign ɗin shi na Kano State, har da office ɗina. Dan ba zan karamar office ɗin ya kusa na iya a nan Kano.
A Kano.
Shi ma neman aikinsa.
Allah sarki.
So daga nan kuma dai kasan siyasa ita an ce kasuwar
Musamman ma da a ce kamar Atiku ya ci.
Abin da ya sa Abin da ya sa na bar tafiya PDP, akwai kaga shagon da nake da shi a Kaduna, aka zo aka ƙona. Still mota ta lokacin ina da Camry na 2018 na siya ta, ita ma aka zo aka sa mata wuta, dan ni aka kawo attack akan Buhari.
Akan rigima bayan ba a ci wannan zaɓen.
Tunda akwai wanda suka buɗe page a Facebook a lokacin da sun tashi maganar su zagi za a yi akan Buhari, sai a ce ni ne, kuma ni ba ni ne ba. Sai wannan abin ya zame mun.
Ok, ya ja miki baƙin jini.
Yawwa, shi yasa sai na zo na
Lokacin ana soyayyar Buharin nan kamar bala'i.
Sai na zo ne kusan shekara
In baka Buhari ma sai a ce ka fita a musulunci a wannan lokacin.
Tunda Akan Goodluck, ai abin da ya sa muka bar na bar Goodluck kenan. Tunda an zo za a yi attack ɗina aka kashe ni. In ba zan manta ba, ya Umar su suka fitar da mota da Aka sa ni a boot, suka ce ai jini na halatta, na zo ina yin Goodluck.
Wai, na tuna.
So tun na sha wannan
Kin san a lokacin, bari in ba wa mutane wani labari, a lokacin Goodluck ɗin nan ana ɗan Boko Haram. Ina Francis Duru.
Francis da shi muka yi na kudu, na wannan star na kudu ba, da shi lokacin yake kira a waya.
Na kudu. Kin san ya kirawo ni a lokacin za a ba da 2019 ɗin ne, za a ba da 40 million naira. Ya ce ana so a tallata Goodluck, a ce ba shi yake ɗaukan nauyi Boko Haram ɗin nan bai.
Sai ka
Kira da daddare. Na je na kasa bacci, ina ta tunani. Ban da ko sisi lokacin.
Ga dai kuɗi.
Ba dai kuɗi ne da ni ba lokacin, kuɗi da yawa 40.
Amma kana tunanin zai faru.
Na ce ina tsoro. Na ƙi kiran shi, na ƙi ce mai komai washe gari. Sai can dare ya ƙara kira na, "Ali, what is it now? Is the money not enough?" Ya ce, Okay." Sai ce an mai da shi 80 million naira. Kan bala'i.
Ka ji ba? An yi
An yi doubling ba, saboda lokacin da ya desperate kuma suna hankalin Goodluck ya dawo kawai arewa ne yake so. A lokaci ɗaya ya ga zai losing zaɓen shi, harkar Boko Haram yayi yawa, ana ta kashe mutane. Amma a lokacin ni abin da nake duba, ya zai ana kashe mutane, ni kuma mu zo mu karɓi kuɗi, me za ma mu ce wa mutane?
Gaskiya kam, gaskiya.
So amma dama ce, amma kuma mun duba halin da mutane
Wallahi wani a cikin mutanen mu da gudu sai aka karɓa ko
Aka ce in kawo mutum biyar ko 10 ne, Ali Nuhu na fara kira, Allah bai ga wani talla yake kai takwara.
Ka san ba zai ba.
Ya ce eh, ba ya san tashi hankali.
Yana gudun abin da ko
Ya ce takwara, wannan mutanen za mu iya kwa. To a lokacin da ya haka abun ya lalace, ni ban karɓi kuɗin ba, muka zo muka yi Buhari, Buharin ya ci, gashi kuma Allah ya yi mulkin ya tafi. Da mutane da yawa sun ɗauka Buhari ne amsar matsalolinmu.
Sai kuma gashi
So gashi dai har yanzu dai muna cikin same matsala.
An zo kuma ana cewa ga
A lokacin Boko Haram ne ana kashe mutane, a yanzu ma dai gashi nan ana kashe mutane.
Ba gudu ba tsira ba. To ai ko ni last time da na je Zamfara, Allah dai ya kare.
Abun bai canza ba.
Da To mun je ma shi muka san Zamfara ba da na tafi ba.
Allah?
Ana gobe azumi na dawo.
Wani hanya kuka bi? Ta Tsafe ɗin nan kuka bi?
Nan muka bi muna Ai akwai, ashe akwai wai checkpoint na sojoji, wai 6:30 ba a shiga.
Maimakon ku miƙe. Ok, ana rufe.
Sun kulle wurin ne sai sojan ya ce to ba damuwa, in ina so ni dai popular ce ko, ya ce wuce. Ina wucewa wallahi akwai informer, sai na ce mu kwana. Ai mutuwar yawa kaka ce, motoci sun fi 100.
A gurin.
Na ce an zo da ba ni kaɗai za a ɗauke ku. Ni ba zan wuce ba. Na shi na ce Allah mai iko, nan dai ka tafi dai, kuma kar ka manta fa.
A gurin kuka kwana?
A gurin muka kwana.
A mota. Mun taɓa wannan a Nijar.
Ni dai bacci dai sai dawo, ba abin da na ido na ƙyar. Yau
Da ke muka je a Nijar aka tare wani hanya a bus.
Sosai mana.
Muka kwana sauro na ci kai, mun sha wahala a wannan industry ɗin nan, inna lillahi. Akwai wata tafiya da muka yi muka je Kamaru, a hanya kaɗai wai wasan sallah za mu je.
Aka ce sai mun kwana Kwanan mu Ba wanda bai kuka ba.
Da ke sai da muka yi kwana 3 da mu da su Aminu Bagwai. Zan kira Aminu Bagwai ba mu labarin wannan journey ɗin. Inna
Da aka tare mu aka ce sai an bada ID card.
Har jirgin ruwa muka shiga ana ruwa, kwale-kwale.
Wannan fim.
Eh, fim ɗin shi wai ID card aka ce ya bayar, sai ya ɗauko poster album ɗin shi, wai shi sai an wani ID card gashi nan, wai duk Kano an san shi, duk Bagwai Bagwai ta fi Kano suna.
Sai suka ce to saboda Ali Jita da Fatima Muhammad a zo a wuce. Gashi an kukkulle wasu, ka manta da wani tsoho a kulle a cikin To irin wannan suke Hanyar Zamfara nan.
Kulle. A cikin wani cell haka. Zamfara yanzu.
A nan muka kwana, kuma inda muka kwana ko a nan ne asalin inda ake bandit ɗin. Ni na san kawai addu'a ce ba wani abu.
Banditry ɗin. Allah ne dai ya tsare.
Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kare mu.
Mun ga abubuwa fa.
Muka tafi lafiya. Na ci kuma biki na je. Biki wai ni na mutunci na je, na ce to.
Ba ma na neman kuɗi ba.
Ba neman kuɗi ba, na neman kuɗi ne ba.
Me ya kai ki? Ni yanzu ko neman kuɗi ne ban dai hanyar nan na san akwai ba. Saboda ai na gwada, na bibbi hanyoyi da yawa. Akwai wata tafiya da na je Kwantagora.
Kai na san ka da ba ka san
Na yi ba inda ban je ba a arewacin ƙasar nan, birni da ƙauye. Duka akwai lokacin da na yi wani tashi, mutanen ƙauyuka ƙauyuka suke gayyata na.
Suka dinga tafiya.
Akwai garuruwa season season ne. Akwai lokacin da 'yan Yola ne suke gayyata na, 'yan Sokoto, 'yan Kebbi, 'yan Maiduguri. To duk na bi hanyoyi.
Lokacin duniya na kwance.
Eh, tun ba titi hanyar Sokoto nake bi.
Ah, in yanzu ne ba za ka bi titin nan ba.
Har aka zo aka yi kwalta. A ai tun wata tafiya da dai na je Kwantagora.
Aka auna mu a wata ƙatuwar mota. An tattare mu. Ina da a raina ina cewa in dai na dawo to ni da garin nan idan in private jet aka kawo mun aka ajiye a Kano ko Abuja a ce. So hanyoyin namu sai dai Allah ya gyara.
Amin ya hayya ƙaimi.
So Hajiya, me saƙonki na ƙarshe? Hirar mu ta yi daɗi. Na san mutane za su yi tambayoyi da yawa, wataƙila in mun ga tambayoyin wanda ban miki ba za mu ƙara dawowa mu ci gaba.
To, ba matsala.
Amma menene saƙonki na ƙarshe da kike so ki isar ga al'umma?
To ni dai kullum saƙona na ƙarshe magana ɗaya ce, ban daina ba. Masoya, alhamdulillah, na san ba haka kuka so ba, za ku so a ce na farko dai Fati tana gidan miji, to shi dai kun san wannan ƙaddara ce ta Ubangiji. Ina buƙatar addu'ar ku kullum, ba zan daina nema ba, musamman wannan watan azumi na Ramadan. Ina buƙatar a taya mu da addu'a, Allah Ubangiji ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Kuma Allah dai ya sa mu gama da duniya lafiya dan arzikin Annabi da Alƙur'ani. Kuma na gode Alhaji Ali da aka gayyato ni aka bani dama na yi hira, na gode sosai, Allah ya bar so da ƙauna.
To Hajiya, Allah ya bar zumunci.
To, amin.
Sai mun ƙara dawowa da ke zauren Jita.
To, godiya nake.